To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma da ni za ku kasance. Wannan rana ta Talata, wanda ya daidai da wato 1 ga watan 4 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025, kuma ya daidai da 3 ga watan Shawwal, shekara ta 1446. Ga mu tare da Aliyun Jari. Za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin ma yakan tsallaka ya zaƙulo masu kallon dambe, kuma shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. To masu kallo, zan bawa Aliyun Jari daga jihar Katsinan Dikko, Katsinawa na Dikko, kunya gare ku ba dai tsoro ba. Zan ba shi dama domin ya gabatar da kansa a wannan shiri namu na mu tattauna, shirin Matatar Gaskiya. Alhaji Aliyu Zari, masu kallo suna sauraron ka kudu da arewa da gurmaɗa domin ka miƙa musu gaisuwa, mu ji da me ka zo wannan zaure namu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yan uwa da abokan arziki masu bibiyar wannan shiri da Aliyu Muhammad yake gabatarwa. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Sunana Aliyu Jari. A garkuwar Sani Lauyan Nama, Sani Lauyan Boka, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai in ta mu ta Allah ya sa mu cika da imani. Garkuwa Aliyu Sarki Dan Isa mai Allah, jagora na kudan Afirka gabaki ɗaya. Ina kowa da kowa fatan alkhairi, kuma chief admin na Dan Isa Foundation.
To a Alhaji Aliyu Zari, wannan zaure namu, kamar yadda ka ji takensa, zaure ne wanda yake ba da dama. Dan kallon damba ne, dan damba ne, mai gidan damba ne, yakan zo ya faɗi albarkacin bakinsa, in dai bare zagi wani ba ko kuma ya ci zarafin wani ko ya ɓata mutuncin wani. To zan baka dama cikin minti 1 ka ɗan gaya wa duniya da me ka zo wannan zaure kafin mu tsunduma cikin shirin ka'in da na'in.
To assalamu alaikum jama'a, babban dalilin da yasa na taho cikin wannan zaure mai albarka, ko in ce YouTube na Aliyu Muhammad ɗan jarida, a dubiya da yanayin taro na tunkaro mu na jihar Kano wanda za mu gabatar a ƙarƙashin Ɗan Isa Foundation, wanda za mu yi banda wannan Lahadi mai zuwa, Lahadi ta sama insha Allah a jihar Kano. Shine babban muhimmin abin da ya sa da zo cikin wannan shiri naka, Aliyu Muhammad.
Aliyu Jari, kai ne chief admin na ƙungiyar Ɗan Isa Foundation, haka ne?
Gaskiya ne wannan.
Kuma wannan wai ba a taƙaice wannan foundation naku, ƙungiya, don aka ga in ana bambance ƙungiya daban, Foundation daban.
foundation daban. Gaskiya ne.
In aka ce foundation, wata tafiya ce wacce take taimakawa al'umma. Wasu zaka ga su ziyarci gidajen marayu, wasu taimakon kai da kai, wasu suna kai tallafi ga waɗanda ba su da galihu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan ƙungiya, kafin mu shiga mu ji menene musabbabin taron da za ku yi, menene wato menene wannan ƙungiya ta fi ba da ƙarfi a kai?
To Aliyu Muhammad, wannan ƙungiya dai an hidda ta ne a ƙarƙashin hudar dambe, kuma an ƙirƙire ta ne don a taimaki 'yan wasan dambe da masu gidajen dambe da membobi masu kallon dambe, hakku 'yan jarida kuna ciki. To babban dalilin da yasa kuma za mu ƙara taro a jihar Kano, dama mun yi wata 3, kamar Januwari ne muka yi taro a jihar Kano. To yanzu kuma za mu koma saboda sallah ta yi baya, mu je mu haɗu don mu ƙara tattauna abubuwan da muke ganin sun dace da tahiyar mu, yadda za mu ci gaba da taimakon mutanen da muka kawo foundation ɗin nan don su da mu kanmu.
Haka ne. To za mu iya cewa wannan taro da za ku yi a jihar Kano wanda ya rage kwana nawa?
Banda wannan Lahadin, Lahadi mai zuwa insha Allah.
Za mu iya cewa kamar kwana 8 mai zuwa kenan?
Insha Allah.
Kamar kwana 8 mai zuwa.
Insha Allah.
Me za ku tattauna, ko kuma in ce me taron ya kunsa?
To abubuwan da taron mu ya kunsa, Aliyu Muhammad, suna da yawa. Taro ne za mu haɗu a don mu ƙara jaddada abubuwan da already dama mu mun san su. To duniya muke so ta ga abubuwan da muke yi a zahiri, saboda duk abin da za a yi dan Allah to yana da kyau kowa ya san ana yin shi practically, ba wai ɓoye ba.
Duniya ta san abin da
Duniya ta san abin da ake ciki, tunda an ce ga foundation ɗin Isa Foundation, to yana da kyau duk abin da za a yi mutane su riƙa ganin abin da ake yi a zahiri. Kuma jihar Kano da za mu koma, za mu yi taro ne karo na biyu, dama mun yi na farko.
To waɗanda ke jihar Kano sun san da wancan taron da aka yi kuma sun ga abubuwan da aka yi a wancan taron. To already ita wannan ƙungiyar daman, Aliyu Muhammad, an kafa ta ne don taimakon kai da kai. Kuma musamman jihar Kano da za mu ƙara komawa mai taron nan, mai gidan damben jihar Kano memban mu ne, kuma yana da buƙata a ƙara komawa jihar shi, gidan wasan shi, a yi wannan wasa, dan ya ga irin ƙoƙarin da aka yi a wancan wasan na farko da aka yi. To shi ma yana so ya saka ma ƙungiya da wani abu wanda yake tunanin zai taimaki ƙungiya, wanda za a ƙara taimakon waɗanda ake taimaka ga wannan tahiyar tamu.
Haka ne. Za mu iya cewa wannan ƙungiya kamar ɓangaren 'yan dambe, tsofaffin 'yan dambe wanda sun daina wasan nan yanzu, wasu kuma daga sun koma mahura, sun zama alƙalan wasa, wasu kuma sun koma masu rabon dambe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za mu iya cewa wannan ƙungiya za ta iya ɗauko irin waɗannan fanni, musamman irin 'yan dambe da suka daina wasan damben nan suka koma yanzu ga wasu da yawa ba za ga ba su da abin yi. Za ta ba da ƙarfi a irin waɗannan wanda suka daina wasa da kuma waɗanda suka zama ƙila suna hura wasa ne ko kuma alƙalan wasa ko kuma sun zama alƙalan wasa.
Gaskiya ne, Aliyu Muhammad. Ai suna cikin tsari na damben gargajiya su ma. Membobi ne na damben gargajiya. Ko da ka yi wasan dambe ka gama, to foundation yana kallon irin waɗanda suka ba da gudunmawa a tahiyar damben gargajiya, saboda already dan damben aka yi creating ɗin ƙungiya. Za a taimake su, ko da yake daman already muna tare da wasu da yawa waɗanda ba sa dambe yanzu, kuma foundation na masa abu da yake dai komi da ake yi gaskiya a da ana yin shi a ɓoye ne, mutane ba su sani ba. To amma yanzu duniya za ta ga abin da ake yi.
Za mu iya cewa wannan ƙungiya taku, kai ba kude ne.
Gaskiya ne.
Shi ma shi Sarki Dan Isa, wanda ana ganin kamar ba ma shi dai kafa ƙungiyar ba, shi ma ya ce an kafa ne daga baya aka gaya masa.
Eh, gaskiya ne.
Amma dai shi yanzu shi ne kamar jagoran wannan tafiya. Za mu iya cewa wannan ɓangaren Kudawa ne kawai ko kuma ta haɗa kowa da kowa ne?
A'a, wannan foundation din ba Kudawa ba ne zalla, Aliyu Muhammad. Kamar yadda sarki ya bayani a hirar da kuka yi da shi, a ya waye gari ya tsinci kanshi cikin wannan gida wanda aka yi creating din shi da sunan ya. An ce Sarki Dan Isa Foundation. To gida ne aka yi creating din shi na masoya, masoyan Sarki Dan Isa su suka creating na wannan group. Mun waye gari da gari har sarki mun ga kanmu ciki. To kuma duk tahiyar da ka tsinci kanka irin wannan an sa sunanka a tahiyar ƙungiya, to bai kamata a ce ka fita wannan ƙungiyar ba. Shine sarki ya ba da dama ga wannan tahiyar.
Ko a ce ka watsa waɗanda suka buɗe ƙasa ido.
Shi yasa sarki ya goya baya ga wannan tahiyar har tahiyar ta kawo matakin da ake kallon ta yanzu.
Akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta?
A'a, a yanzu dai a zahiri ba wani ƙalubalen da muke fuskanta gaskiya. Ko da kwai wani ƙalubale, to mu ba mu san da shi ba gaskiya.
Idan muka duba ɓangaren wasan nan, kudu, arewa ne da gurmaɗa, ɓangare uku ne. A ɓangaren kudu membobi nawa kuke da shi? A ɓangaren gurmaɗa membobi nawa kuke da shi? A ɓangaren Jamus membobi nawa kuke da su?
Aliyu Muhammad, yanzu gaskiya bugu ɗaya ba zan iya gaya ma adadin membobin mu ba, amma dai zan iya gaya ma shugabanni akwai ɓangaren Jamus, akwai ɓangaren Guramaɗa, akwai ɓangaren Kudawa.
Duka?
Duka, ba ɓangaren da babu a wannan tahiyya. In ka tsallaka a ɓangaren Guramaɗa, a vice chairman na wannan Ɗan Isa Foundation ba Guramaɗa ne. Ahmad Makera shine vice chairman na Ɗan Isa Foundation. Sannan chairman ma Dawaki ne.
Na Ebola.
Musa Madawaki na Ebola shine chairman na wannan foundation na Ɗan Isa Foundation. Sannan akwai sakatare na ƙungiyar, Aliyu Musan Jari. Duniya kowa ya san Aliyu Musan Jari ba jamushe ne.
Shi ne sakataren ƙungiya.
Shine sakataren ƙungiya.
Na gane. Yanzu za mu iya cewa kenan wannan ƙungiya za ta tinkari, akwai kungiyoyi da yawa a wannan tafiya ta dambe. Za mu iya cewa za ta tinkari sauran wannan kungiyoyi ne, ko kuma kuna ganin akwai abin da ya kamata ku yi wanda waɗancan sauran ƙungiyoyin ba sa yi, kuke gani yanzu ku ya kamata ku zo ku yi abin?
Ai komai mu a zahiri muke yin shi, Ali Muhammad. Komai a buɗe ne. Mu yanzu a tahiyar foundation ɗin Ɗan Isa Foundation, sai dai kaga abu ya burge ka, kai sha'awar ka taho ai wannan tahiyar da kai. Amma yanzu mu mun ma rihe, mun rihe foundation ya kai adadin mutanen da muke so mu yi wannan tahiyar da su. Sai dai ka san wani na iya shigowa wanda ba da shi aka fara tahiyar ba, amma zaka kalli muhimmancin shi da kuma irin gudunmuwar da zai ba da a tahiyar.
Idan na fahimce ka, kamar yadda nake tambayan ka shine, da kafin ku buɗe wannan ƙungiya ta Ɗan Isa Foundation akwai ƙungiyoyi a cikin wannan tafiya, kuma duka kuna ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Menene yasa kuka yi tunanin ku ga kun buɗe wannan ƙungiya? Kuna ganin akwai wani abin da ake yi wanda kuna ganin su waɗancan sauran ƙungiyoyin ba su cika mudin su Na yin wani abu, ko yanzu za ku zo ku cika wannan mudun ku?
Eh, to daga baya ƙungiyar ta koma haka. Ai ita wannan ƙungiyar ta Ɗan Isa Foundation an buɗe ta tun muna tare da wa'ancan ƙungiyoyin. Kaga ba wai ƙungiya bace aka creating ɗinta dan wata ƙungiya ko ba ta yin wani abu, shi yasa aka creating ɗin wannan ƙungiyar ta Ɗan Isa Foundation. Ita already akwai Ɗan Isa Foundation, kuma da yawa akwai mutanen da muna tare da su a waccan ƙungiya, kuma muna tare da su a nan. Saboda ita waccan ta ba ta na gaya ma kamar yadda sarki ya waye gari ya gaishe cikin wannan foundation ɗin.
wannan Foundation, eh.
Ni ma haka na waye gari na gani. Kuma kaga already muna cikin ƙungiyar damben gargajiya ta ƙasa wadda ake kiranta da haɗaka.
Eh, haɗaka ƙungiya.
Haɗa yawa, haɗaka ƙungiya. Sannan muna ƙungiyar damben gargajiya zalla ta Kudawa. To kaga wannan group ɗin na Ɗan Isa Foundation an buɗe shi muna cikin wancan ƙungiyoyin. To bayan mun yi wannan taron na jihar Kano, to daga nan ne duk abin da group ɗin nan na Ɗan Isa Foundation ya tunkara daga lokacin ya fara shi, saboda akwai 'yan matsaltsalin da aka samu daga bayan taron kawowa wannan lokacin. Shi yasa za a ga kamar group ɗin ya juya ya koma wata kala. To waccan tahi muna cikin ta da ana yin mu da ita. To amma bayan an yi wannan taron sai suke ganin kamar wata kishiya ce aka yi wadda za ta yi gogayya da waccan ƙungiyar da take damben gargajiya ta ƙasa.
Da su. Kamar yadda na sani, na san cewa yawanci idan kana wannan ƙungiyar, to ba yiwuwa a ce kana waccan. In kana waccan, ba yiwuwa a ce kana waccan. To za mu iya cewa kenan yanzu ku kun fita daga cikin waɗancan sauran ƙungiyoyi?
Ai mu fidda mu aka yi ai.
Yake ba fita kuka yi ba?
A mu hidda mu aka yi.
To ba ka gani kamar kila kuma wani laifi kuka yi?
A laihi, to ai in mutum ya yi laihi a ƙungiyance, duk abin da aka ce mu ƙungiya ce, shi memba yana da haƙƙin da kafin a fidda shi yana da kyau a sanar da shi abin da ya in dai ƙungiya ce fa wadda ake yin abu ba wai don san ra'ayi ba ko kuma wani abu personal dai na daban. Bai yiwuwa dan ina da matsala da kai Aliyu Muhammad a wani guri, mu haɗu wani guri, ka ce dan kana da iko nan zaka rama abin da nema wani guri. To ka ji abin da ya kawo duka wannan abubuwan da ke ta zuwa suna dawowa.
Wannan ƙungiyoyi na haɗaka sun zo da tsarurruka wanda ana ganin kamar sun zo su gyara wannan wasa ne na dambe, su kawo damben nan ci gaba kamar yadda sauran ƙasashen duniya suke irin su kokowa da sauransu. Ana ganin kamar a jawabin Sarki Dan Isa kwanaki ya ce wannan ƙungiya, kamar yadda ka sani kuma, idan ɗan dambe ya laifi suna dakatar da shi, su bashi doka da sauransu da sauransu, a bashi tara saboda kan gaba ya ƙara. Ko kuma wannan ƙungiya ta kun zo kamar kun ƙalubalanci wannan dokoki da ake sawa, kuna ganin cewa har kun ce ma ba zai yiwu a ci gaba da wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Kuna ganin kamar wannan ƙungiya ba za a iya cewa kamar kun zo kuna faɗa da waɗancan ƙungiyoyin ba ne?
To ai Aliyu Muhammad, abin da nake so ka gane ɗaya ne ba biyu ba, ko kuma mutanen da ke sauraron mu duka gabaki ɗaya su gane ɗaya ne ba biyu ba. Shi hukunci, ita waccan ƙungiyar hukuncin ta kuran aka sani tana dakatar da 'yan dambe. To wani abu kuma take ƙoƙarin kawowa na ci gaban damben gargajiya a Najeriya? Yes, ana hukunta ɗan dambe a ce daga Abuja an dakatar da ɗan damben da ke Katsina. To wanda ya dakatar da wancan ɗan damben na Abuja, Aliyu Muhammad, me ya yi ma Katsina wanda ya kawo ci gaba a damben gargajiyar Katsina? Ka gane Hausa ta?
Na gane.
To ni a da memba ne na
To kana ganin ba sa kawo wani ci gaba?
A to kai in ka gan shi, ni dai ban ganya ba ai. Ni ban gan shi ba gaskiya. Kuma ni yanzu duk wanda zai bani labarin waccan kungiya sai dai ni ya tsaya in bashi labarin ta, saboda bai hina sanin ta ba kuma bai hina daɗewa cikin ta ba.
Haka ne.
Aliyu Muhammad, akwai abin da nake so ka fahimta ɗaya. In ka ce da 'yan kallo duka su fahimta.
Da 'yan kallo
In ka ce zaka zo da gyara, ka yi creating ɗin ƙungiya don ka taimaki wa'anda ke wannan mu'amala hudda ta damben gargajiya, musamman 'yan dambe. To ai yana da kyau, Aliyu Muhammad, ba hukunci kaɗai ya kamata ka riƙa ma ɗan dambe ba. Ƙungiya ce, ni dai a sanin da na yi muna da mutane a waccan ƙungiya sama kamar ita haɗakan da ake magana, ana magana wajen mutum 200 ne ko 100 da wani abu. Wanda akwai abubuwa da yawa wa'anda inda za a yi su na ci gaba, to da abin da aka yi tunkara a waccan ƙungiya za a iya cin mai. To amma da yake tahiyya ba shawari, ba shawari, kai memba kana ciki, kamar ni dai ina Dutsen Ma, dan Dutsen Ma ne ni, ina zama na kurin 24 hours ina online. Dan gaskiya zan yi alfahari, duk cikin ƙungiyoyin nan na damben gargajiya ba kowane mutum ya na zama online ba. Bai yiwuwa kuma a ce wani babba ya hito ya yi magana ni ban saurari maganar da ya ba. To ban taɓa jin inda aka ba memba na cikin ƙungiyar damben gargajiya waccan wanda ake ce ma haɗaka ba dama kai a matsayin mu na membo, a matsayin ku na membobi, ku taho ga hukunci za a yi. Dan dambe kaza ya yi laifi gari kaza.
Kai a baka dama, me ya kamata a ce amma wannan ɗan damben? Ai in za a tsaye da mutum, tun da ai ƙungiya ake magana. Ita ƙungiyar na Aliyu Muhammad ba haka nan take zaune ba.
Ana ganin kamar ai akwai shugabanni a ƙungiyar ko kuma membobi ne.
To shi memba bai da haƙƙi?
Ana ganin kamar damun duk wani tafiya za a shugabanni ne suke tsaya su yanke hukunci, sauran membobi sai dai an zartar da hukunci su ji.
A to ba tahiya ake dan Allah ba kenan. Ai ita tahiya wadda ake yi dan Allah, in dai aka ce kai memba ne, ni memba ne, to yana da kyau kayan a yanke wani hukunci, ko da akwai wani official group na wannan shugabannin, kayan su hito su yanke abin da za a yanke hukunci a duniya. Ko wa'annan membobi ya kamata a ce an sanar da ku. To amma ni ban taba ji ba, sai dai in buɗe YouTube wani lokaci in ji an dakatar da wani, an dakatar da wani.
To yanzu kaman kai a matsayinka na memba a cikin wannan ƙungiyar Dan Isa Foundation, kuma har admin ne, kai ne ma chief admin na wannan tafiya.
Waccan tahiyar ma na yi chief admin na jihar Katsina shekara 3 ko 4.
Kai ne Yanzu kenan zamu iya cewa kai ma baka yarda da wannan dokoki Wannan ƙungiyoyin haɗaka suke yi ba?
A ni ban yarda da su ba. A ban yarda da shi ba.
To za a iya cewa kamar kuna yaƙa su kenan.
Baya ƙasa muke ba, ai already daman na gaya ma muna cikin su, kuma akwai shawarwarin da muke hitowa mu ba da tun dukkan su ba wanda bai sani ba, kuma na san za su kalli wannan hirai. Zawai kai yanzu da kake, ni yanzu kamar ni a gidan Kudawa, ban tunanin akwai wanda ya kai na ƙarancin shekaru a gidan, amma ina ƙoƙarin hitowa cikin dandalin so da yawa in ba da shawarwari na abubuwan da nake ganin ya dace, amma ba a amfani da su. Ko wani babba ya fito ya nuna kai ka ma yi katsalandan ne, ko ka yi rashin kunya, ko kuma kana jayayya da mulkin da wani ke yi.
Bara mu dawo kan cikin ɗan takaitaccen lokaci da lokaci na hararan mu. Bara mu dawo dakatar da ku da kace an yi, ko kuma kace kamar yadda kace an cire ku ko an dakatar da ku ko kuma an kore ku, makamancin irin haka. Kana ganin kamar yadda ake cewa kamar kuma manya rashin kunya ne, haka ne ko ba haka ba ne?
To Aliyu Muhammad, ni wani babba ne ma rashin kunya? Kaf a dandalin damben gargajiya ga baki ɗaya baka da mutum ɗaya wanda zai hito ya ce ni na kalle ne mai rashin kunya, ko kuma a zaman da muka yi da su can baya ya ce ga Aliyu Jari ko kuma ga wani abokin rikicin Aliyu Jari. Tun da nake gidan Kudawa ni ba taɓa raba da wani ba. Ban taɓa sa in sa da wani ba tun da na zo gidan nan. Allah ya ji kan wanda ya kawo ni, Sani Lauya, bai da rayuwa yanzu. Tun da ya kawo ne ya nuna min muhimmancin wa'annan mutanen, ni ban taɓa rikici da wani ba. Ban taɓa ba ko so ɗaya. Kuma an yi na yi tahiya ba gari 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 na wakil har chairman sport na wakilta na ƙasa.
Aliyu Jari, bara in baka minti 1 zuwa minti 2. Me za ka kulle min da wannan tattaunawa wacce kake so ka samu dama a wannan shiri namu, wanda kila ban tambaye ka ba a wannan tattaunawa tamu?
To Aliyu Ahmed, ni abin da zan yi sako da shi yanzu, ni abin da nake fesan kwarin shi nake magana kan shi. Akwai taron mu da za mu gabatar a jihar Kano. Muna gayyata al'umma su zo, dan akwai abubuwan mamaki wanda mutane za su gani a wannan taron namu na irin shirye-shiryen da muke yi. To amma komai yana da kyau a gan shi buɗe. Don haka muna gayyatar jama'a su zo banda wannan Lahadin, Lahadi mai zuwa a jihar Kano. Insha Allah akwai taro da za mu yi na foundation, na Ɗan Isa Foundation. Kuma taro ne wanda za mu yi shi a gidan damben jihar Kano. Za mu yi abubuwan mu a zahiri, mutane za su fahimci inda muka sa gaba.
Aliyu Jari, akwai ƙungiyoyin masu gidajen dambe. Idan ka ce Kano akwai Mamman Bashar Ɗan Liti.
Gaskiya ne.
In ka ce jihar Katsina akwai Aminu Nasta. In ka ce jihar Nasarawa akwai Idris Umar Ɓanɓarewa. In ka ce Abuja DAD akwai Alzuma Ɗan Yabo. Idan ka tafi Lagos akwai Aminu Kaura Goje. Da dai sauran ƙungiyoyin nan na masu gidajen dambe. Wasu suna ganin cewa kamar ƙungiyoyin nan suna zama kishiyoyinsu ne. Ku wannan foundation ɗin, ya alaƙa ku take da waɗannan ƙungiyoyi ɗin?
To mu alaƙar mu da ƙungiyoyin nan duka gabaki ɗaya da kalisawa ɗaya ce ba biyu ba, Aliyu Muhammad. Kowane mai gidan dambe in mun ga yayi abin da bai dace ba, muna kiran shi mu ba shi shawara. Wasu na ɗaukar shawarar da muke ba su. In suka yi amfani da shawarar da muke ba su, suna ganin fa'ida abin. To kuma yanzu lokaci ne Allah ya kawo shi, dambe ya canza. Yadda kake so ka ba ɗan dambe kulawa ko kuma ka kyautata mai, Aliyu Muhammad, in ba shiga cikin shi kake ba, ba ka fahimtar waye shi. Ka gane? To yan damben nan muna tare da su kuma muna mu'amala da su, ana ta huɗu ɗan arziki. Ko da ka samu matsala da mai gidan dambe, kai ɗan dambe ka samu matsala da ɗan damben ka, in dai muka sani mu muna ƙoƙarin da yadda za a gyara abu a gyara shi. Sannan kuma ina ƙara tunasar da mutane, Aliyu Muhammad, da kuma su wa'annan masu gidajen damben da ka lissaho sunayensu duka gabaki ɗaya, su fa riƙe wannan magana ta Sarki Ɗan Isa.
lissafa
Yawwa, zancen wai wani yaro a sa mai doka yana buga dambe gidanka an ƙare ba ta. Kuma duk inda hankali ya kai, mu ko sarki bai gani ba muka gani, insha Allah ko sarki na nan ko baya nan, Bijai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za mu sa dambe a gidan. Kuma wannan yaron wanda aka dakata mu za mu sa mai wasan da zai buga.
Kana gani idan tunda su waɗannan ƙungiyoyi suna da haɗaka ƙungiyoyi suna da ana ganin suna da ƙarfi.
Wai ina wai Ni kana bani mamaki. Ina aka haɗu to?
Kana Eh, ana ganin kamar suna da ƙarfi.
Ka ce wai haɗa ƙungiya.
Eh, sun haɗa.
Ni yanzu a matsayina na member, ai akwai kudu akwai arewa yanzu a Ɗan Isa Foundation.
Yanzu misali, Aliyu Jari, in aka ce haɗaka, zaka ga akwai ɓangaren Gurmaɗa, akwai Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari.
Gaskiya ne.
Suna tare. Idan ka ce kudu, akwai Alhaji Tanko, daraktan magina, shine ke wakiltar kudu. Idan ka ce Jamus, akwai Baba Gambo na 'yan kuzu, wanda ana ganin shi yake wakiltar Jamus, da cewa akwai ɗan ƙalubale su ma a tafiyar tasu. Kana ganin an sha yanke hukunci ga ɗan dambe, amma ba mu taɓa jin wani ɓangare in aka yanke hukunci da ɗan dambansa, ɓangaren sai fito ya ce, a ni ban yarda da wannan hukunci da aka
To ai ko su wa'annan manyan da kake gani, akwai da yawa wa'anda cikin su wa'anda ka lissafa yanzu, da yawa wani hukuncin ya dai su ji an yi.
To waye mai yanke hukuncin?
Mutum ɗaya ne ke yanke hukunci.
Waye shi?
Waye ke kiran ku? Waye wanda kuke magana da shi? Ai kai kana cikin masu
Eh, to ai ka gani ba daga bakin za a ji ba, kila za a ji daga bakin.
A'a, yau daga baki duniya ta san wanda ke yanke hukunci ai.
Eh, shi kadai zai yanke hukunci, ba sa shi ake ba.
To waye sa shi? Mu dai member na ga.
Ana ganin kamar shi mai magana da yawun ƙungiyar ne, shi ma sai an zartar da hukunci sannan a ce ya je magana da media.
Aliyu Muhammad, kakka manta da na ce ma ni na riƙe chief admin na jihar Katsina a waccan ƙungiyar ta haɗaka da kake magana shekara 3 ko 4. Ni ban san group ɗin da ake warewa ai wata magana ba. Hukunci zai yiwu ta waya?
Akwai top admin.
Hadi ina cikin top admin ai. Ban yi wata ɗaya da late ba na bar top admin na damben gargajiya na ƙasa. Sakamakon wancan rikicin da aka yi gidan Kudawa, an biyo mu ƙungiyar damben gargajiya saboda shi wanda ya sa aka fadda mu can. Akwai wani ɗan takon saka tsakanin mu. Wancan group ɗin na Ɗan Isa Foundation, farkon buɗe shi. Ni ne admin ɗin wanda ya sanadiyar hidda mu cikin wancan dandalin. To kuma an sa doka. Ya san dokar da aka sa ta taro, duk wanda bai halarci taro na farko da aka yi wa a wancan foundation ɗin baya tare da ƙungiya. Ka yadda na yadda. Bai zo taro ba, to mu a tahiyyar mu gaskiya kowaye kai duk matsayinka, in dai baka goyon bayan abin da foundation ya taho da shi, ba za mu tafi da kai ba. To an sa doka ta foundation, duk wanda zai zo taro ya zo taro, in baka zo taro ba za a fidda kai. Ni a matsayina na chief admin, an ba ni go ahead, chairman, vice chairman, secretary da sauransu sun ce in hidda mutanen nan wa'anda ba su zo taro ba, na hidda su. To sai ka ɗauki wannan rikicin nan gurin ka maida shi gidan kuda inda kake ganin kake da sai gurin Aliyu Muhammad.
Wato kamar akwai
Ni wancan takon sakar da na gaya ma na can shine aka maido nan gidan kuda. Ni gidan kudawa nake gaya ma, ni ba abin da ne gidan kudawa. Kuma sanadiyya ta aka hidda ni, Sarki Dan Isa ya ga rashin kyauta da aka yi man.
To yanzu za mu iya cewa kenan yanzu har yanzu kuna kudun ku ko kuma kudu sabuwa za mu ce?
Ha, akwai kudu na nan tahi.
Eh, kudu sabuwa?
Akwai kudu.
Eh, kudu sabuwa.
Sabuwa kudu fil, ai mu kudawa ne.
Yanzu kun yi tawaye a wancan babban kudu.
A ba mu cikin waccan tahi. Amma akwai ƙungiyar kudawa ƙarama, kamar da Sarki Dan Isa ya gaya ma, ni na ma yi creating ɗinta na buɗe.
An mata
Rijistar ta kurin muke jira ta ida zama a hannu komi ya tafi.
Yanzu za mu iya cewa kudu ta rabu biyu kenan.
A kudu ta rabu biyu, Aliyu Muhammad. Ai garanti kudu ta rabu.
Watan ta samu kishiya kenan.
Ta samu kishiya garanti, kuma za ta yi abin da waccan ɗin shekara da shekaru ta kasa yi in Allah ya yarda.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Aliyu Musan Jari, Chief Admin na ƙungiyar Ɗan Isa Foundation, kuma Bakude a Najeriya, kuma a wato jihar Katsinan Dikko. Kamar yadda na gaya muku, Katsina kunya gare ku ba da ya tsoro ba. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara lalubo Alhaji Aliyu Jari domin mu ƙara tattauna da shi, mu ji inda aka tsaya. A'a, sun za su koma ne su ƙara haɗewa ko kuma dai suna nan a 'yan tawayensu?
Ina ai kudu sabuwa na nan insha Allah.
Kamar yadda Da masu kallo.
Kuma in Allah ya da bayan mun gama taron mu na jihar Kano da kusan sati 2 ko 3 zuwa 4 dai, insha Allah za mu kaddamar da kuɗin mu a Abuja. Kai ma ina gayyatar ka. Insha Allah.
Allah ya kai mu lafiya. To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, Aliyu Muhammad ne yake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma ku following tashoshin mu na sada zumunta, musamman Matatar Gaskiya a YouTube da Damben Mazaje TV ita ma a YouTube. Sannan ku tsallaka tashar mu ta Facebook mai suna Matatar Gaskiya ku yi following. Daga nan ku tafi tashar mu ta TikTok mai suna Matatar Gaskiya ku yi mana following. Daga nan ku tafi tashar mu ta Instagram mai suna Matatar Gaskiya. Sannan ku tsallaka tashar mu ta X, wato mai suna Twitter kenan, shi ba ku yi mana following, domin da zarar mun sami irin waɗannan firarraki ƙayatattu zai same ku har ga dabbar ku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.